Mu bi duniya a hankali mu dace, kar mu bi ta taje ta kai mu inda za mu zauce. Tunda rayuwa ga yanzu wata aba ce, kar mu duba wa na kokwa wance sun ce a darasi.
Salamu alaikum.
A'a, Ummi, yau lafiya na ganki a gidan namu?
Wallahi na dawo makaranta ne, mama na bata dafa abinci ba, shine na ce bari in zo gidan ki ko kin dafa sai ki ba.
To, ga abincin namu dai a wuta, amma za ki iya zama, bari in kawo miki ruwa ki sha. Ga ruwan ki sha. Kafin abincin namu ya gama. Ya su mamanki fa?
Suna nan ƙalau wallahi.
To, in ki je ki gaishe su.
Za su ji.
Lafiya kuwa? Ga sharin zagayen nan bata zo ba. In ɗauki kuɗaɗe nan bata. Ta mun wasa da hankali. Kai, amma bari mu haɗu.
Gaskiya Alhaji, kai ɗin na musamman ne.
Me yasa ka ce haka?
Irin wannan hutun da kullum kake shirya mana.
Ai wannan ba komai ba ne. Mun kusa daina wannan hutun a wannan ƙasa insha Allah. Akwai abubuwan da nake shirya mana. Za mu koma hutun na a ƙasan waje.
Kai Alhaji, amma ka san da cewa ni ma gaba ɗaya ina wannan ra'ayin, idan muka fita ƙasan wajen nan akwai wani abin da nake shirya mana na musamman.
Gaskiya ne Alhaji. Bismillah, bismillah.
Sha ruwa mana, Mr. Peter. Wato Mustapha, Ka san ka kwana biyu baka koma gida ba.
Ina jin. Gaskiya ne.
Ya dace a dinga zuwa ana komawa gida ana duba iyalai, domin iyalan nan suna da mahimmanci.
Gaskiya ne.
Don nema kaga shi sa na ba 'ya'yana tarbiyya. Ba na yadda na wuce sati ban koma gida ba.
Haka ne.
So ya kamata a ce ana lura da su, domin idan ka dawo kai ma za ka fi samun daraja a gurinsu.
Gaskiya ne Alhaji, maganan ka haka yake. Duk abin da kake yi ya kamata a ce in kana da iyalai ka ringa kula da hakkokin iyalai fiye da wannan harkan da kake yi.
Kasancewan ka ma gida ma zai sa yara su dinga ganin darajanka.
Gaskiya ne.
Gane abu.
Sha ruwa mana.
Na gode da wannan bayanin da kuka yi. Zan yi ƙoƙarin koma.
Gaskiya ya kamata.
A ƙoƙarta sosai.
Ya kamata ka ƙoƙarta gaskiya. Shi wannan shagalin da kake gani na duniya ba komi ba ne. Idan ka duba, gobanka kawai za ka dinga duba.
Gaskiya ne Alhaji, gaskiya ne maganan.
Kar ka dinga yi kana mantawa.
Shi yasa wani lokaci faɗan gaskiya tana da kyau. Kun ga kamar yanzu da kuke faɗa min gaskiyan nan, na ji daɗin ku sosai.
To ai me tsakanin mu hawa. Yanda muna na haka ai ana zaman nan abu da ya kamata a ce ana zauna haka.
Ka san duk abin da in ka ga mutum yana abu da ba daidai ba, ya kamata ka kira shi ne ka gaya mishi gaskiya. Shi ne ya fi mahimmanci da ka je gefe kana maganin shi.
Mama, gashi. Kin samu abinci a ina? Ina miki magana kin mun shiru.
Ban tura ki wani guri ki karɓo abinci ba.
Ya haƙuri Mummy. Tun dama na je gidan Hajiya Maimuna ne karɓo abinci.
Hajiya Maimuna ƙanin uwarki ne?
A'a, ya na ji hayaniya ne a gidan, waye kifar da abinci?
Wai wannan yarinya ne fa, kamar wani ya tura ta makota ce ta nemo abinci.
Shine nan kika zubar? Gaskiya ba kyauta ba. Kina ganin yanzu nan na fita nima ban samu ba. Sai kuma ki zo ki wannan aika aikan, gaskiya ba kyauta ba.
Ai baka rasa yadda za ka yi ba.
Ah, Halima, yau har kin dawo da wuri?
Wallahi na dawo da wuri.
Yau nawa aka yi?
5,000.
Gani?
Gashi.
Ngo. Kai mata, ce mata na cire na.
To shi kenan.
Kai da ita.
Salamu alaikum. A gajiya. Ya aiki, ya kwana biyu? Yauwa, ka san mutumin nan da muka yi maganar shi a majalisa ranar nan?
Ayyo, Mustapha?
Yauwa shi. Ina son mu je gun shi ne domin maganan neman aikinmu ne, ya kai mu gun alhajin nan. Kuma ga wayannan ba su so ba.
A ni barin samu tafiya ba saboda na san yi tafiya gobe.
Ok, to ba matsala, yanzu za mu iya zuwa sai mu je gidan Mustapha ba?
Ok, to ba damuwa.
To shikenan, to za mu tafi ai. Shikenan.
Salamu alaikum jama'a, barka da warhaka.
Ina ma abota son kallon shirin fina-finan Hausa.
Sunana Hajiya Aisha Muhammad Adam Yola.
Naku har kullum UCMI.
Sunana Alhassan Kwalle.
Sunana Najib Aminu.
Sunana Lawal Ahmad.
Sunana Abba M Sadiq.
Sunana Lawal Ibrahim wanda aka fi sani da Bawan Mata.
Sunana Usman wanda aka fi sani da Esma.
Sunana Salisu S Fulani.
Sunana Bello Muhammad Bello wanda aka fi sani da General BMB.
Sunana Tima Yola.
Ni ne naku Garzali Miko a koda yaushe. Ina ƙara sanar da ku cewa
za mu ci gaba da kawo muku shirin
Darasi.
Gitata Multimedia
TV.
Subscribing namu a Gitata Multimedia
TV yana nan da misalin ƙarfe 8 na dare duk ranar Asabar.
Gitata Multimedia TV Ku shiga ku yi subscribe.
da ke kan YouTube. A kowane Asabar ƙarfe 8 na dare ku ci gaba da kallon fim ɗin
Darasi.
A Darasi.
Ku kasance tare da wannan shirin domin akwai abubuwa na faɗakarwa da kuma ilmantarwa a ciki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna muku tallan wannan shago mai suna Odo Power Medical Complex da ke zama a garin Gitata.
Shagon magani mai inganci kuma mai arziki, ku zo ku samu ku siya magunguna domin ku samu waraka a cikin shi.
Kamar haka inda ya gaya muku, wato wannan magani ne mai sauƙi. Wannan shago maganin shi akwai sauƙi da kuke gani. Kamar haka ga magunguna kuna kallo. Ga su. Ku bi mu a cikin wannan shago, insha Allah za ku samu waraka kuma za ku samu sauƙi.
To, masha Allah.
A'a, mai gida, yau ne zan baka.
Mu bi duniya a hankali mu dace.
Na gode sosai. Kai, shi yasa nake ƙara son ki. Abincin nan ya yi daɗi fa sosai.
Nan ne gidan.
Ok, nan ne gidan. Mu shiga ga mana sallama da shi.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Na wuni.
Lafiya.
Ya gajiya?
Ba gajiya.
Ya aiki?
Aiki da wuri.
Mustapha na nan?
Lafiya.
Lafiya, ana dan sallama da shi a bayanan nan.
To, bari in je in faɗa mishi.
Yake to.
Ya aka yi?
An ce yana ciki, ana sallama ana kisan shi.
Ok, yana zuwa. To ba damuwa, mu dan jira kaɗan. Ba damuwa.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Mai gida, wasu ma suna magana da kai.
Suwaye?
Ni ma wallahi ban san su ba, suna da waje suna jiran ka.
To, bari mu duba su.
Salamu alaikum jama'a, barka da warhaka.
Ina ma abota son kallon shirin fina-finan Hausa.
Sunana Hajiya Aisha Muhammad Adam Yola.
Na kwar kullum UCMI.
Sunana Alhassan Kwalle.
Sunana Najib Aminu. Sunana Lawal Ahmad.
Sunana Abba M Sadiq.
Sunana Lawal Ibrahim Gungu, wanda aka fi sani da Bawan Mata.
Sunana Usman, wanda aka fi sani da Esma.
Sunana Salisu S Fulani.
Sunana Bello Muhammad Bello, wanda aka fi sani da General BMB.
Sunana Tima Yola.
Ni ne naku ga zalimi ko a koda yaushe.
Ina ƙara sanar da ku cewa
za mu ci gaba da kawo muku shirin
Darasi.
Gitata Multimedia
TV.
Subscribe namu a Gitata Multimedia
TV.
Yana nan da misalin ƙarfe 8 na dare duk ranar Asabar.
Gitata Multimedia TV
da ke kan YouTube.
Ku shiga ku yi subscribe.
A kowane Asabar ƙarfe 8 na dare. Ku ci gaba da kallon fim ɗin
Darasi.
Darasi.
Ku kasance tare da wannan shirin domin akwai abubuwa na faɗakarwa da kuma ilmantarwa.